Komai yana kai min. Sai ce yana son shagonsa, shi ma yana so zai sa wani abu a ciki. To ba shagona ba ne, dole na tattare 'yan kwarmatsaina na bashi shagon. Da ya tashi sa abin da zai sa, sai ya sa irin nawa. Komai duk abin da nake sayarwa, wallahi sai da ya sa irinsa. Ni kuma na rasa yadda zan yi. Sai wani ya bani shagon shi. Abun mamaki, wallahi sai ya bani kyauta ma. Da ya bani kyauta, sai na je na saka, na zuba kayan nan nawa a ciki. Duk wani wanda yake zuwa siyan kaya a gurina, idan ya zo siya, sai ya ga, ah, ai ba ni ba ne. Sai ya tambaya, "Baban Mansur, ina kwana?" Bayan sun gama gaisawa, "Mansur ɗin fa?" "Ai Mansur ya bar nan. Gashi, gashi, gashi. Wallahi daman na zo siyan magi ne." Idan shi gishiri zai siya, "Wallahi daman na zo siyan gishiri ne. Amma tunda ba baya nan, bari shi kenan. Ai akwai a nan. Shi ya tashi ya koma can gidan wane ne." "To, haka ne? Bari na je can ɗin na siyo." Wallahi da kansa babanmu ya tsaya ya shiru, ya gane abin da ya yi bai kyauta ba. Mutane sun guje shi, mutum sai ya fito, yaro sai ya aiko shi. Gashi ga shagon, maƙocinmu ne zuriya. Gashi ga shagon nashi, amma idan ya zo shagon ya ga ba ni ba ne, wallahi sai ya ƙi siyan kaya. Sai ya nufi inda zan je na siyo kayan. Kuma tafiya ne kusan rabin kilomita. Haka za a je a siyo kayan a gurina, shi kuma a bar shi. Lokacin da ya fahimci ya yi min hasada, ya gane bai daidai ba, ban san ya aka yi ba, me yasa? Wata rana ba zan manta ba, na fito da daddare, sai na gan shi a gefen shagona. Ban kawo komai ba, sai na tambaye shi, "Lafiya, baba?" Sai yake gaya min, ai daman ya zo gurina ne. Saboda ni daman tun da na baro can, sai na daina kwana a gida, a shagona nake kwana. To na fito, fitsari ya kama ni, na fito zan yi, sai na gan shi a gefen shagon. Shine nake tambayansa, "Lafiya, baba, me ya faru?" Shine yake gaya min, ai daman ya zo gurina ne, cikinsa ne yake murɗa masa. Shine ya zo ya tashe ni, idan da hali ko asibiti ne mu je ko kuma kemis. Na duba a lokacin ƙarfe kusan 3 ne da rabi na dare. Nake gaya masa cewa, "Baba, a wannan lokacin babu wani mai kemis da za a ce za a samu. Sannan asibiti ma ka gani ba abin hawa gare ni ba, kai ma ba shi ba. Yanzu a ce za mu fita nan mu nemi abin da zai kai mu asibiti a wannan daren. Baba, wannan wani ɗanyen aiki ne da za mu ɗauka wanda ba za mu iya ƙarasa shi ba. Baba, idan da hali ka koma gida, gobe da sassafe zan zo, ko rubutu ne ka yi ka sha yanzu. Gobe da sassafe zan zo, insha Allahu sai mu tafi asibitin. Ba ma za a tsaya a kemis ba, tunda duk abin da ya ce ya shafi ɓangaren ciki abu ne mai matuƙar mai wahalan sha'ani kuma mai haɗarin gaskiya a rayuwa." Shikenan. Wallahi nan na zauna, na ga yana rirriƙe ciki, har sai da na zubar masa da ƙwalla. Abin mamaki, da safe da na je sai na gan shi garau yake. Na durƙusa na gaishe shi, na tambaye shi ya jiki, sai ya ce ma ai jiki ya warware, yanzu baya jin komai. Tun daga wannan ranan, inda ka san an jefa min jaɓa, wallahi idan na biyo hanya ma duk wani wanda yake raɓata wai yake zuwa yake min sayayya, Ƙur'ani sai na ga ya canza hanya. Kai, na koma inda ka san wata mujiya, duk inda na wulƙa nuna na ake yi. Babu shiri, Ƙur'ani na tattara komai nawa na siyar. Abin da za a bani aƙalla 300,000. Aikin banza, baban nawa shi na je na samu na siyar masa naira 100,000. A hakan ma da ƙyar ya siya. Na tattara 'yan kuɗaɗe na, na ji zaman garin ma ya dame ni, na bar garin. Har yau kuwa ban ƙara komawa ba. To kaga, wannan dalilin ya sa na gane cewa wannan ranar da na ga mahaifina a wannan wajen, to daman ba cikinsa ne ke ciwo ba, kuma ba ya zo don ni ba ne, ya zo don wani abu ne da ya ɓoye a cikin zuciyarsa.
Kuma har abada ba zan manta da abin da ya min ba. Wannan abin da ya min ya zalunce ni, ya zalunci rayuwata. Amma na yafe masa a matsayinsa na mahaifina wanda ya sha ɗawainiya da ni tun ina yarinta. Na yafe masa. Ba na buƙatar Allah ya kama shi da abin da ya min ranar gobe kiyama. Mu tsaya za a mana hukunci ta dalilin wannan abin da ya min. Ni na yafe masa. Kuma da Allah zai ƙara haɗa mu da shi, zan gaya mashi na san komai abubuwan da ya aikata mu. Shi ne ya aikata mu, amma na yafe masa. Usman ya ji jikinsa ya sanyi, ya ce, to yanzu Mansur, sai yaushe kenan za ka je ka ga ‘'yan uwanka da mahaifinka? Ni daman maraya ne na taso a hannunsa, domin mahaifiyata ta daɗe da rasuwa, kuma ni kaɗai ta haifa. Wanda ta zo za ta haifa na biyu, dalilin haihuwanta ta rasu, kuma tare suka mutu. Kaga ba ni da kowa, kai kaɗai kai ne wanda da na zo ka rungume ni, Allah ya sa ban faɗa mummunan hali hannu ba, ka rungume ni, ka riƙe ni tamkar ƙaninka. Saboda haka ba na shakkan duk wani abu da za ka sanya ni na yi maka shi, wallahi zan yi maka in dai ina da hali. Saboda ka riƙe ni tun bani da komai, abinci ma kai kake bani kuɗi na siya na ci, kuma a hakan ma sai na zaɓi wanda nake so. Sannan ka jawo ni cikin harkanka, tun bana samun abin da zan sa a jikina, har yanzu ta kai ta kawo, ina da abin da zan ci na sha, ina da yanda zan yi idan na samu a kullum ga adadin abin da yake shigo min kuma nake ajewa a cikin banki nawa. Ka kuwa babu abin da zan ce maka sai godiya. Godiya, godiya ta musamman ita ce kawai za ta haɗa ni da kai. Kuma ba na fatan abin da zai kawo ya raba ni da kai. Don na ɗauke ka a matsayin tamkar wani jigo ne a rayuwata. Jin haka ya sa Usman miƙewa ya rungume Mansur, wasu hawaye zafafa suna zubo masa a kan kuncinsa. Ya taɓa masa zuciya. Abin da ya so ‘yan uwansa su fahimce shi kenan da ya ɗauko wannan tafiyar a gaba, da sun rungume shi sun dafa masa ko ba za su yi tare da shi ba, su ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan wannan abu, da ba haka ba. Amma gaba ɗayansu sai suka noƙe suka sa tsoro a zuciyoyinsu, har ma suke karya masa gwiwa, suna tsorata shi da abubuwa akan shi ma ya guji yi aikata abun. Bayan ya share hawayensa sun koma sun zauna, ya ce, haka ne, maganarka gaskiya ne, to amma Mansur, a matsayina wanda ka ɗauka na yayanka na jigon rayuwarka, na gode da wannan matsayi da ka bani a rayuwarka. Amma shawara ta ɗaya da zan baka shine, ya kamata ka samu lokaci ka koma garinku, ka samu mahaifinka, ku daidaita tsakaninku, domin a zahirin gaskiya ana so bawa ya rabu da iyayensa lafiya. To duk wata gwagwarmaya da za ta zo a rayuwa, za ka ga ta zo masa a cikin sauƙi. Hatta ni kaina da kaga na rungumi wannan tafiya hannu biyu, ba saboda komai nake yin sa ba, saboda rayuwar mahaifina, saboda mu rabu da shi lafiya. Ka gani nan, tamkar yadda ka ce kai ma maraya ne, ni ma hakan take. Dan ni kaina ni ma ban san mahaifiyata ba. Amma a yanda aka yi mana la'akari, yanda na ji labari, wannan tsinannen mutumin Alhaji Zakari Baba shine sanadiyar mutuwarta. To kaga ko dan na kama shi da a masa hukunci, ko dan fansar abin da ya yi wa mahaifina, ya kamata na ɗaukar wa mahaifina fansa. Ko dan Mutanen da suke ganin mahaifina ya cuce su, ya gudu ya bar su bayan ya cinye musu kuɗi, ko don wannan ya kamata na taimaki mahaifina domin ya biya waɗannan mutane waɗanda suka yarda da shi, suka ba shi hannun jari ya sa a kamfaninsa, ƙarshe da ya ga babu yadda zai yi, ya gudu ya bar su. To ko don ya biya su bashinsu, ya samu salama a kwanciyar kabarinsa, to kaga ko don haka ya kamata a ce na yi wannan aiki don ceton rayuwar mahaifina da inganta rayuwarsa. Mansur ya ce, "Oga, ƙudurinka da gaskiya ne. Abin da na fuskanci ‘yan uwanka da shi tsoro, wato suna tsoro a ransu, amma su ma na fuskanci suna son mahaifinka, suna son mahaifinsu sosai, kuma suna son tarayyarku a matsayinka na ɗan uwansu. Ba sa son wani abu ya faru da kai. Suna ganin mahaifinku rasuwa zai, kuma kai ma wannan aikin da ka sa a gabanka za ka iya rasa ranka. To tsoronsu ɗaya, kada su zo su yi rasa-rasa garin neman gira kuma a rasa idon gaba ɗaya. Kaga an yi ba a yi ba kenan. Amma ni na yarda da kai da jajircewan da kai a kai, insha Allahu ko don haka ma Allah zai kawo maka mafita, kuma Allah zai dafa mana a cikin wannan lamari tunda tare za mu yi aikin. Yanzu ya kamata mu fara sanin ta inda za mu fara, ta inda za mu fara kama makama. Eh, kaga tashin farko gobe zan fita da sassafe, zan biya ta gidansu, gidan da take kwana, su biyu suke kwana. Amin. Zan biya ta gidanta, ita kaɗai take kwana ba tare da ƙawar ba. To, zan datse wutar da ke gidan. An ce kullum idan ta tashi kofi take fara sha, kuma na tabbatar ba za a rasa masu haɗa mata kofi ba. Kuma an gaya min ta fi son kofi wanda na'ura take haɗawa, ba wanda za ka zo ka dafa ruwa ka sa ka shiga shi ba. To na tabbatar idan ta rasa wannan ba ta samu shan kofin ba, dole sai dai ta sha a restaurant inda ake haɗa kofi. To zan san yadda zan yi insha Allahu mu haɗu a teburi guda ni da ita. Daga wannan lokacin zan fara jefa mata ra'ayina a kanta. Ita kuma Shamsiya za ta wuce makaranta, za ta fara ganin yanayin takunta da yanayin shigarta. Kai kuma abin da nake so ka nemo min shine a ina ƙawarta take kwana. Na iya bincike na, na rasa gane a ina take kwana ƙawarta. To ka gano min a ina take, kuma shin suna da motoci ne wanda suke tafiya, koko motar makaranta ce take zuwa take ɗaukan su, ko kuma motar haya suke hawa. Ita dai na tabbatar da zai wahala ta rasa mota ta hawa, amma duk a goben zan gani. Shikenan oga, yanda ka ce hakan za a yi, kuma insha Allahu ba kuskure a cikin wannan lamari. Fata na dai Allah ya ba mu sa'a. Amin summa amin. To masu saurare, za mu kwana nan sai mu haɗu da ku a kashi na gaba da yadda za ta kaya. Ku nemi fansar mahaifi kashi na 17. Kada ku manta yana nan tare da na gabansa insha Allah. Ina nan dawowa.